Labaran wasanni da ɗumi su daga SNN Hausa. An janye katin kora da aka baiwa ɗan wasan tsakiya na Liverpool Alexis Mac Allister. Ɗan wasan ya karɓi jan katin ne a wasan Liverpool da ta doke Bournemouth a ƙarshen mako. Inda kuma zakaran gasar cin kofin duniyar zai buga wasan da Liverpool za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a ƙarshen makon nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal Matheus Nunes mai shekaru 24 daga Wolverhampton. Sai dai ba lalle ne Wolverhampton su bar Nunes ya bar kulab ɗin ba daidai lokacin da aka kusa rufe kasuwar cinikin 'yan ƙwallo, sai dai kawai idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta zuba maƙudan kuɗaɗe don sayan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City ɗin ta koma zawarcin ɗan wasan tsakiyar Crystal Palace daga Ingila Eberechi Eze mai shekaru 25 bayan ta janye daga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Brazil mai taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham wato Lucas Paqueta mai shekaru 25. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ɗan wasan gabanta na ƙasar Ivory Coast Nicolas Pepe mai shekaru 28 sun fara tattaunawa kan yunƙurin tafiyarsa zuwa Saudiyya bayan ya yi watsi da damar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta buƙaci ɗan wasan gabanta na ƙasar Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 30 ya amince da wani tayin komawa Saudiyya idan ya kasa cimma matsaya da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. Hamshakin mai cinikayyar 'yan wasan nan Jorge Mendes zai isa Barcelona ga alama don kammala cinikin ɗaukar ɗan wasan baya na ƙasar Portugal mai shekaru 29 Joao Cancelo daga kulab ɗin Manchester City zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke a ƙasar ta Spaniya. Ɗan wasan Bayern Munich Jamal Musiala na jinya bayan raunin da ya ji a lokacin atisaye kamar yadda ƙungiyar ta sanar. Hakan ya hana ɗan ƙwallon zuwa atisaye tare da Benjamin Pavard wanda ya kamu da rashin lafiya da kuma Rafael Guerreiro wanda ke shirin komawa taka leda. Ranar Lahadi 27 ga watan Agusta, Bayern Munich za ta karɓi bakuncin Augsburg domin buga wasan mako na biyu a Bundesliga. To iyakatar labaran wasannin kenan na wannan lokaci, Amar Wakili Shanono da na karanto nake cewa ku huta lafiya. Labaran wasanni da ɗumi su daga SNN Hausa.